Nazari akan maganar da muka yi. Kuma babu shakka zan yi komai don ganin tsohon mijinki bai yi galaba a kaina ba.
Amma ban ji daɗin kalmar tsohon mijina da ka furta ba.
To, sabon mijinki.
Wannan kuma ai baƙar magana ce.
Ke ba kya so ki koma gidan mijin naki ne?
A'a. Kamar yadda kake son tsohuwar matarka ta dawo gidanka ba?
Yanzu dai ina sauraron ki. Ina so in ji ta yaya matata ta dawo gidana.
Mm. Na ɗauka za ka fara cewa ta yaya zan koma gidan tsohon mijina.
Ai shi so so ne, kuma son kai ai yafi.
To, haka ne. Amma Bello, kai a ganin ka baka ganin kaman son kai ne ya jefa mu a wannan halin da muka tsinci kanmu?
Me kike so ki gaya mani?
Abin da nake nufi shine idan ka kula sosai, Mahmud ya fi son Siyama da kanshi. Haka Siyama ta fi son kan Mahmud da kanta. Mu dukanmu mun san cewa su ba macuta ba ne ba. Amma muka rufe ƙofofin zuciyarmu saboda son kanmu. Wanda kuma wannan son kai shine ya jefa mu a cikin halin da muka tsinci kanmu a yanzu.
Kenan idan na fahimce ki yanzu, kina so mu fifita buƙatarsa ne a kan tamu? Hmm? To, kenan idan haka ne, me buƙatar maganar za mu kenan? Wato, abin da nake so ki gane shine, dole ne fa sai mun so kanmu, mun fifita buƙatarmu a kan kowa. Ba za ki koma gidanki ba har sai kin fifita buƙatarki a kan ta Siyama da kuma ta Mahmud. Haka ni ma.
Idan na fahimce ka, kana nufin yanzu ne ya kamata mu kasance masu son kanmu fiye da kowane lokaci?
Da kyau, kin fahimce ni. So, don haka yanzu ta ina kike ganin za mu fara?
Bello, ko kana da labarin yanzu Siyama da Mahmud aure suke ƙoƙarin yi?
Aure? To wallahi, wallahi bai isa ya auren mun mata ba. Idan duk garin nan gatansa ne, to wallahi bai isa ba.
Bello! Bello! Bello!
Zo mu zauna, zo mu saba.
Tabbas za ki koma gidan mijinki, Hajiya Zakiya. To amma gaskiya ba yanzu ba, da sauran lokaci.
Ba yanzu ba, malam?
Yanzu ba.
To sai yaushe?
Ban sani ba. Amma dai sai kin yi wani auren.
Aure, malam? Ni ce zan auri wani ba Mahmud ba?
Gashi nan dai na gani a nan. Domin a yanda ma nake gani, kamar ma wannan rabon auren ne ya baro ki da gidan tsohon mijinki.
Yanzu malam, ba wata makawa da za mu iya bi, dole sai an yi auren nan?
Tabbas.
Shikenan. Wa zan aura to?
Lafiya dai, Bello?
Baba, dama na zo ne domin ka bani izini in gana da Siyama. Domin wallahi baba na canja. Bellon da ka sani da ba shi ne yanzu ba. Baba, na canja halina.
Kai Bello, na gaji da wannan haukan naka da rashin hankali. Ina ka taba ji an ci gaba da zaman aure bayan saki uku ya shiga tsakani? Kaga, daga yau kan na sake ganin ka ka shigo cikin gidan nan da sunan ka zo neman Siyama. In ko ka sake ka shigo, wallahi zan ɓatar maka. Kaga, tashi ka tafi.
Yi haƙuri baba, yi haƙuri.
Tashi ka bar min gida na ce.
Baba, duba lamarin nan.
Na ce ka bar min gida. In ba haka zan saba maka, Bello.
Na Allah ne ba na kowa ba, daina jin
Yi haƙuri.
Na ce ka fita.
Ba kai ne ba. Kukana, kukana.
Da an yi haƙuri baba, yi haƙuri.
Ko sai na kira security sun fita da kai ne?
Wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana? Ah.
Ka san Allah Tramol, tun da har aka hana ni Siyama, to babu wanda ya isa ya auri Siyama. Ko bata isa ta auri wannan Mahmud ɗin ba. Wallahi ni da Siyama sai dai mu mutuwa kasku.
Wai kai Bello, dan Allah dan Annabi, yaushe ne za ka yi hankali? Yaushe za ka nutsu? To wai ka manta cewa saki uku kai wa Siyama ne? To ko da ba ma saki uku kai mata ba, ta yaya za ta dawo gidanka? Kullum babu farin ciki sai dai takurawa.
Tramol, amma ta rasa wanda za ta aura sai wannan ɗan iskan Mahmud ɗin wanda ya ci amana ta. Haba.
Wannan fa zargi kake yi. Dan ni ban da bana kallon wannan zargin naka a matsayin tabbataccen al'amari. Zargi ne kake yi. Ina da yakinin cewa Siyama ba ta aikata abin da kake zargi ba.
Wai kai Tramol, ko su ɗaya ne, ko su ɗaya ne ka goyi bayana mana.
Ban Bello, ta yaya zan goyi bayan rashin gaskiya? Ka fi kowa sanin cewa ko da muna ƙanana, ni ba na tare da rashin gaskiya.
To shi kenan. Sai kai ta yi.
A gaskiya na ji daɗi da katako tun daga Kano har zuwa Kaduna kawo min ziyara.
To alhamdulillah. Bayan ziyara kuma na zo da wani abu muhimmi.
Ka ce in karkaɗa kunnuwana da kyau kenan in saurare ka.
Siyama, na zo miki da wata muhimmiyar magana ce, amma ban san ta ya za ki kalle ta ba. Duk da dai ina fata ki mata kallo na hankali da nutsuwa.
Yaya na, kai nake sauraro.
Siyama, na yi nazari akan yadda Allah ya haɗa mu da ƙaddarorin da suka dinga faruwa a kanmu. Wato ina nufin abin da ya shafi aurenmu. Akwai wani al'amari azimin da Allah ya rufe dangane da haɗuwarmu da ke.
Haka ne.
Bayan dogon nazarin da na yi, na fuskanci ni da ke kamar mun dace da juna, kuma da alama za mu fahimci junanmu. Me zai hana mu auri juna?
Aure, yayan Muhammad? Aure fa ka ce?
Eh Siyama, aure. Da yake kambama maganar kamar wani wanda na yi sabo.
A gaskiya yaya Mahmud, ni a matsayin ɗan uwa na jini na ɗauke ka. Tun daga farkon haɗuwar mu har zuwa yanzu. Ban taɓa tunanin akwai wata rana da kalmar soyayya za ta shiga tsakanina da kai ba. Shi kuma aure ai ba a yin shi sai da soyayya ko?
Eh, haka ne Siyama. Gaskiya ne. To amma abu na farko ya kamata ki sani cewa domin kina tunanin ni Ko kin ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki, wannan ba zai hana mu yi aure ba, saboda ni ba muharraminki ba ne. Sannan Siyama, ya kamata ki gane ba lallai ba ne sai an gina aure a kan soyayya. Hasali ma duk auren da aka gina shi a kan soyayya kaɗai bai cika lasting ba. Misali, ni da ke a baya auren soyayya muka yi, amma shin mun san daɗin auren soyayya? Wahala kawai muka sha. Saboda haka ina ganin ni da ke mun dace kuma muna da fahimta. Idan kika yi nazari, in sha Allahu muka amince muka auri juna za mu sami nutsuwa da kwanciyar hankali. Ni a yanzu na fahimci akan fahimta da dacewa da juna ya kamata a gina aure ba akan soyayya ba. Saboda in aka gina aure akan fahimta da dacewa da juna, kamar yadda ni da ke muka fahimci juna ko muka dace, in Allah ya yarda abu za a gina fid duniya wal akhirah.
Yaya Mahmud, a gaskiya.
A'a Siyama, bana buƙatar jin amsarki a yanzu. Ki bari sai na je Kano, zan jira. Amma ina neman wata alfarma guda ɗaya a wajenki. Idan baki amince da wannan roƙon nawa da na zo da shi ba, ina roƙonki don Allah ki rubuto min a text, saboda kunnena da zuciyata ba za su iya ɗaukan jin muryarki tana rejecting ɗina ba.
Yaya Mahmud, gaskiya ina jin nauyinka da yawa. Ka saka ina jin wani irin nauyi a kaina.
Siyama, kada ki damu da ni. Choose what is best for you.
Hello? Assalamu alaikum.
Siyama.
Yaya Musa?
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Na ce kina da sukun da za mu yi magana yanzu ko da Allah?
Eh, ni kaɗai ce ba kowa, ina jin ka.
Wato ɗazu na ji labari a bakin Bello ne. To shi nake son ɗan ji tabbas da gaske ne wai za ku yi aure da Mahmud?
Eh to, gaskiya ne. Saboda ya yi min zancen amma har yanzu ban amince masa ba. Kuma bana jin zan iya amince masa. Kuma dama ina ta neman ka saboda mu shawara akan abin. Kai ya ka gani?
Siyama, tun da ke karan kanki har yanzu baki yanke shawara ba. To a babi na shawara, dan idan wannan magana ta tabbata ta auren Mahmud, to kin ba da tabbacin cewa zargin da aka yi a baya haka ne, kin ƙarfafa shi. Kuma ke kin san fitinar Bello, kin sani. Ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba.
Haka ne. Kuma gaskiya ne. Insha Allahu zan yi amfani da wannan shawarar taka, na gode.
To shi kenan. Na gode, na gode sosai. Allah sa mu dace. Allah kawo mafi alkhairi. Da Allah gaida su baba, gaida mutan gidan.
Amin, amin, za su ji, na gode. A gaishe da Hadiza.
To za ta ji in Allah ya yarda. Za ta ji.
Dama kai ne Dr. Sadiq da aka ce ka zo nema na sau biyu?
Eh, ni ne Alhaji.
Masha alhamdulillah. Gashi kuma ni ban san ka ba, asali ma ina ga yau na fara ganin ka. Allah sa dai lafiya. Ni an ce min wani mutum ya zo nema na sau biyu bai same ni ba, ina ta tunanin wane wane waye, ashe kai ne.
Haka ne, sau biyu ina zuwa gaskiya muna ta saɓani, yau kuma Allah cikin ikonsa bagtatan kuma ban yi tsammani ba sai gashi kuma Allah ya sa yau ɗin muka haɗu.
To alhamdulillah, Allah sa dai lafiya.
A lafiya lau Alhaji. Dama akwai wata baiwar Allah da na haɗu da ita ne, to irin nutsuwa da hankali nata na gani, sai na ji Allah ya sa ta kwanta min a raina, na ji ina da buƙatar na ƙulla alaƙa da ita. To kuma da na bincika sai aka ce da ni ai nan ne gidansu, sunanta Siyama.
Ƙwarai 'yata ce.
To alhamdulillah. To gaskiya ni da yake ba wai yaro ba ne, na bi abin ne ta tsarin shari'a. Ina so idan har akwai dama, shi sa na fara biyowa ta ɓangaren iyayenta, na fara ganawa da su domin a bani dama. Na gana da ita in ga ko Allah zai sa mu fahimci juna. Dan ni da gaske nake so nake gaskiya in an bani dama kuma ta amince, da yardar ku na samu na aure ta.
To alhamdulillah, na ji daɗi dakta da ka zo min da wannan magana kuma ka yi takakkiya ka zo nan. Don wannan haƙiƙa ka karrama ni sosai. Ka ga irin ka ne ya kamata a ce an ba shi aure.
Allah sarki.
Sai dai kuma ban sani ba ko ka sani. Ita dai Siyama ta taɓa aure kuma a bilhassali ma aurenta bai daɗe da mutuwa ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Gaskiya ina da labari akan haka, kuma kamar yadda aure yake ɗan bincike, a ƙarancin shekaruna, na yi bincike kuma na san hakan. Don gaskiya ba zan ɓoye maka ba, wannan na daga cikin manya-manyan dalilan ma da suka ja ra'ayina akan na nemi auren nata, musamman saboda irin yadda na samu tarihin yadda aurenta na baya ya kasance.
To alhamdulillah. To yanzu abin da wani hanzari ba gudu ba dai. Ina ganin ka bani dama zan zauna da ita Siyama na ji ra'ayinta. Ka san ita yanzu shari'a ta ɗora nauyi a wuyanta ta zaɓi wanda za ta zauna da shi. Ka san zamanin yanzu al'amura duk sun canza saboda babin tsari.
Ba damuwa Alhaji, Allah ya sa mu ji alkhairi. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
To amin. Na gode. Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya tabbata mana da
Amin ya rabbal alamin.
Siyama, ke nake saurare ba ki ce komai ba.
Abba, to ai ni ba ni da zaɓi. Zaɓin ku shine zaɓina. Saboda a baya na yi zaɓin da kaina kuma ban ga daidai ba. Don haka duk abin da kuka yanke daidai ne.
Madalla. Allah miki albarka.
Amin, amin.
Babu shakka na ji na nutsu da shi domin da ganinsa an ga mutumin kirki. Amma duk da haka na sa a bincike a kansa domin mu ƙara tabbatar da cewa shi wane ne.
Wannan gaskiya ne.
Allah miki albarka.
Amin ya Allah.
Ina ga za ki iya tashi ki koma ciki. Dama dalilin da ya sa na kira ki kenan.
Wallahi Alhaji, tausayin yarinyar nan nake ji.
Ai dole a ji tausayinta. Ni kana idan na kalle ta, wallahi sai na ji tausayinta ya kama ni. Ai Bello, Bello, ai ji nake kamar na hukunta Bello.
Kai dai bari, da ya so ya lalata mana rayuwar yarinya, amma in sha ma Allahu nashi ne zai lalace.
Dakata Hajiya. Ina ganin kar mu yi masa addu'a lalacewa, mu yi masa fatan shiriya.
Yauwa Siyama. To kin ga a zahirance wannan shine mijin aure. Tun daga shi ya to ga mahaifinki ya zo ya yi magana. Kin ga wannan shine tabbacin cewa nagartacce ne ɗan arziki. Ina mai baki shawara akan cewa wannan ya zama shine mijin auren kin Allah ya yarda. Ki haƙura ki fita rayuwar Bello da Mahmud domin waɗannan mutum biyun su ne matsalarki a rayuwarki.
Gaskiya ne maganar ka Yaya Musa. Na yarda da kai kuma na gode sosai da shawarwarinka.
Siyama, ki daina mun godiya.
Wannan ba abin ki mun godiya ba ne. Ai ni ina ganin cewa bashi ma kike bi na. Ni na haɗa ki da Bello. Dalilin na kika san Bello. Duk wannan wahalar da kika sha ni ganin nake ta dalilina ne. Daman kullum ina addu'ar Allah ya kawo ranar da sakayya za ta zo miki ta alheri. Kuma ga ta zo.
Allah ya sa, na gode sosai.
To shi kenan, ni ma na gode, a na gode. Eh, ga jairin nan Bello shi ne. To shi kenan maji daɗi. Godiya nake, sai mun magana.
To sai an jima, na gode.
Maji daɗi ya ce a gaishe ka.
Ina amsawa.
Ade?
Ina kayan aiki?
Wai ba na gaya maka cewa ni in dai ina nan ka ji wannan ɗeba ɗeban ba. Ai na da kan abun Allah da ka hannu kenan.
Dan Allah, dan Allah Tramol. To ai ni na yi tunanin saboda Siyama ne, kuma yanzu da Siyama ba ta nan, me ruwanka?
Siyama? Ni saboda rayuwarka nake ƙoƙarin hana ka kuma na hana ka. Ina yi ne dan rayuwarka ba don Siyama ba.
Samuel, dan Allah ka rabu da ni. Ni wannan lamarin naka fa ni duk ba na so fa. Kawai rayuwa ta ce, kamar in yi rayuwa ta yanda nake so. Shine kawai.
Allah sarki. Allah ji kan Siyama ba dan ta mutu ba.
Zakiya, me kuma ke min a cikin gidana?
Oh, kai da ma ka yi tunanin mun rabu kenan? To na zo na tunasar da kai ne cewa a cikin gidana fa kake zaune.
What? Ban gane abin da yake nufi ba.
Malam, ina nufin wannan gidan akan fili na yake. Kaga kuwa ba zai yiwu na barka ka ci gaba da kwanan min a gida ba, tunda ba aure na kake yi ba ko?
Zakiya, wai ke wace irin mara hankali ce? Na ga filin nan ni na mallaka miki shi. Ya kuma za ki zo ki ce gidana gidanki ne?
To ai kai ma ka ji abin da ka faɗa yanzu. Ai cewa kai ka bani ba naka ba ne ba, kaga kuwa na baka tara baka da kayanka. Wallahi Mahmud, muddin kana son zaman lafiya dole ka bani filina. Idan kuma har kaga ba za ka iya ba to dole ka dawo da ni ɗakina in ci gaba da zama. Don wallahi tallahi muddin ba aure muke ba ka ci gaba da zaman min a gida ba.
Zakiya, ya kamata ki gane cewa aurena da ke ya ƙare. Mallaka miki komai da na mallaka ya fi sauƙi akan dawo da ke a matsayin mata.
Mahmud, yau ni kake kallo kake faɗa ma wannan maganar? Ka manta lokacin da ka zo kana roƙona akan ni na amince na aure ka?
Kuma wannan lokacin da yake magana, na fi nadaman wannan lokacin fiye da kowane lokaci a rayuwata. Domin sai daga baya ne na gane cewa ba ƙaramin kuskure ne da na amince da ke ba. Saboda in a normal sense, ko hanya bai kamata mai hali irin nawa ya da ke ba, ya haɗa da ke ba balle maganar aure.
To shikenan, na ji. Amma wallahi ka sani dole sai ka fita ka bar min gidana. Don haka ka jira notice.
You're wasting your time because zan ma canja locks ɗin gidan nan, ba za ki sake samun access to shigowa gidana ba forever.
Wannan wani irin al'amari ne? Gidana baƙonka ne? Me yasa ba za ka zo cikin gida mu yi magana ba, za ku tare ni a titi haka? Me haka?
Hai, Tramol, ni fa na daina shiga gidanka. Ba zai yiwu in dinga shiga gidanka ba. Kana cin zarafina, kana gaya min baƙaƙen maganganu, kana cin mutuncina, kana ce min mahaukaci.
A gaban matarka ba, wadda dama already ta riga ta rena ni. Ba zan shiga ba.
Ok, shikenan. Yanzu faɗa ka zo mi da kai kenan. So na da kake cika kake batsewa. Yanayinka sai fushinka bayyana yake a cikin fuskarka. Me yake faruwa?
Na zo ne in ji dalilin da ya sa ka gaya min maganganun da ka gaya min lokacin da na gaya maka cewa Siyama za ta auri Muhammad.
Da gaske ne. Na mata magana kuma ta fasa aurensa. Ba ta da niyyar aurensa a yanzu.
Ta fasa? Allahu akbar. To kaga yanzu ne na gane cewa kai mai ƙaunata ne, sannan kai ba maƙina ba ne. Amma da sai ka dinga wasu abubuwa kamar maƙina. Ha ba.
Sai dai duk da haka abin farin cikin shine ta samu wanda za ta aura domin ta gaya magana ta yi nisa.
Tramol, kamar yaya ta fitar da wanda za ta aura?
Bello, so kake ta zauna zaman dirshan? Ta jirawa? Ita kar ta yi auren kenan? Me kake so ta zama ne?
To fa Tramol, bari in gaya maka ba. Babu wanda ya isa ya auri Siyama. In dai haka ne ko sai dai ta zauna babu miji. Ni ma in zauna babu mata har abada. Kuma ina so ka gaya min wane ne Siyama take so ta aura?
Ok. Wato ita kar ta yi aure, ta cigaba da zama babu miji. Ta zama sangargar a cikin unguwa kenan ko? Yanzu kuma kana buƙatar ka san inda take, ko ka san waye, ko ka san magana auren domin ka je ka lalata maganar? Baka isa ba, ba za a yi haka da ni ba Bello. Ni ba mutumin banza ba ne a gurin iyayen Siyama da kuma ita kanta. Ka san me kamata ka yi yanzu? Tariyar baya za ka yi. Ka tuna cewa na sha gaya maka cewa muddin Siyama ta kuɓuce maka, wallahi al'azim sai ka yi nadama. Ga ta nadama yin ta kake yi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kuma kullum ƙara hauhawa take ba sauka take yi ba.
Kaga malam, kaga malam. Idan za ka faɗa min kawai ka faɗa min. Idan kuma ba za ka faɗa min ba, shikenan. Ni zan nemo koma wane ne.
Bello, daga baki na ka ji? Ba za ka taɓa ji ba. Amma dai ɗan arewa ne a arewacin Najeriya, jihohi 19, nagartaccen namiji, kyakkyawa kamili mutumin kirki. Ka je ka ci gaba da bincikenka tsakanin Kano da Kaduna da sauran jihohi. Idan ka samo shi, falillahi alhamdu. In baka samo shi ba kuma wannan can ta matse maka. Amma ni a bakina.
Sai na ɗauki fansa akan wannan ɗin iskan Mahmud ɗin. In ka ga ban ɗau fansa a kansa ba sai dai in ban samu dama ba. Kuma da zan samu kuɗi ma, wallahi Tramol sai na auri matarsa.
Bello kenan. Kai a naka shirman da shirita, wannan mata ta iya auraka?
To Tramol ma ya san inda rana za ta faɗi. Kaga ita ma take kira na.
Wa?
Zakiya.
What? Bello, me ya haɗa ka da matan mutane?
Hello Bello?
Zakiya.
Ina son haɗuwa da kai yanzu.
Ah, ba damuwa. A ina za mu haɗu?
A'a. Ya ka samu guri a nan ka tsaya, ka samu guri ka zauna mana.
Ki da Allah ba zama ne ya kawo ni ba. Ki faɗa min neman me kike mun?
Aiki nake so mu yi wa juna, ni da kai.
Wane irin aiki ne wannan?
Ina son ka aure ni. Ina son mu auri junanmu. Auren da zai canja rayuwarmu da ni da kai gabaki ɗaya. Ta haka ne kawai matarka za ta dawo gare ka, ni ma na koma ga mijina.
To alhamdulillah. Duk wani abu da ya kamata a faɗa an faɗa, sai dai ƙari. Abin da zan ƙara a nan shi ne, ku sani, shi aure wani nagartaccen al'amari ne.
Wanda duk wanda Allah ya sa ya yi shi, to ana mazatan cewa ya zama nagartacce, siffofin kamala sun tabbata a gare shi, ya zama na kirki. Don haka nake muku nasiha, idan a cikinku akwai wanda ya yi wannan auren da wata manufa ba da niyya mai kyau ba tsakanin kai da Zakiya, to don Allah don Annabi ku ajiye wannan sakarcin a baya, ku ɗauki kyakkyawan niyya ku saka a cikin ranku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Wa man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha. Idan na tsaya iya nan gurin ban ƙara shi hadisin ba, na san cewa dukkaninku kun ziyarci Islamiyya, kun fahimci larabcin fasara tana a cikin ƙwaƙwalwarku. Wallahi idan da wata manufa aka yi, to za a riske ta. Duk wanda ya ɗauki duniya wata uwa, to ku za ta aure shi. Don haka duk abin da za ku yi, ku yi don Allah da manzansa, sai kasance kun samu wannan damar. Don haka ina muku fatan alheri. Na so ku zama masu juriya da riƙon amana a junanku. Ke amarsu ta ango Zakiya, Bello mutumin kirki ne, sai dai mutum ne mai fushi, wasu lokuta baya son yawan surutu. Muddin aka kiyaye waɗannan, ina mai tabbatar miki da cewa za ku zauna lafiya. Bello, nasihar da zan yi a kanka shine ka daure ka riƙe amanar da Allah ya ɗora maka, ko in ce amanar da Allah ya baka. Ka sauke mata dukkanin nauye-nauyenta, dukkanin abin da ka sani haƙƙi nata ne, ka sauke mata. Sai Allah ya baku lafiya da zaman lafiya da zuriya ɗaya ba a cikin gidanku. Banda tashin tashin hankula, ki ɗauki ‘yan uwansa a matsayin ‘yan uwanki, kar ki ɗauki su a matsayin kishiyoyinki. Haka zalika kai ma, duk abin da ya kamata na hidimtawa wacce za ka iya yi, ka yi iya ƙarfinka. Ka faranta mata sai Allah ya faranta maka. Ka mutunta ka, ta mutunta ka. Ku zauna lafiya cikin amincin Allah. Ku muku addu'ar Allah Ubangiji ya kawo ‘yan dugui-dugui iyalan baba. Amarya, kana cika ku da zantuttuka zancen masu amfani ne. Ni ina ganin cewa insha Allah zan ɗan motsa daga da wani uzuri da zan je ne biza ta ƙare.
To, ai da ka tsaya, amarya ta shiga ciki ta ma girki ka ɗan taɓa ka.
Ai nan na ga gurin zuwa. Nan zan dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ina muku nasiha, ina ga muku abin da Allah da manzansa suka faɗa. Ai rayuwa aure ai haka take, mun rage mun dan jima a ciki, ai haka al'amuran suke yi. Insha Allah bari in je. To amarya, Allah ba da zaman lafiya.
Ba da lada. Bari in zo in ɗan taka ma. Zakiya, ya ana miki sallama ana miki magana. Kin yi shiru kin yi banza da mutum. Abokina ne fa, amini na fa.
Oh, sorry. Mun gode, ka gaida gida. Gayyayen bariki.
Ka yi haƙuri fa. Ka san halin Zakiya sai a hankali.
A'a, babu komai. Amma dai gaskiya ka yi sa'ar mata.
Shi yasa kake min fatan dawwama da ita bayan ka sani cewa Siyama ce zaɓina.
Bello kenan. Ya kamata fa ka sani cewa ba a yi wa Allah wayo. Domin wannan auren naku da kai har wannan matar da ka ajiye a cikin ɗakin nan ba shi da maraba da irin wasan daɓe ɗin nan. Wannan mai tabbatar maka da cewa wallahi za ku yi nadama daga kai har ita.
Haka kake gani?
A'a, kai ma za ka gani. To banda shirita, wannan wani irin aure ne haka? Kai da wannan matar?
Sai ka ce auren kai auren kisan wuta ne wannan ai. Ai wannan wani abu ne kamar shiryayye ma wannan abun da aka yi.
To, maganar ka dai kamar hakan ne, kamar auren wasan yaran ne ko in ce na kisan wuta. Eh, saboda akwai abin da muka ɗan tsara muka shirya. Eh.
Na lalata. Wannan titibirin yarinyar da ka ajiye ita a danginsu ko a 'yan uwa ko abokai ba ta da wani wanda yake iya gaya mata magana ne ta ji, ko kuma in ta yi wani abu a ga cewa ko da ke duk wani sama take dukan ta ƙasa da kai ita.
Tramol, ka san fa 'yar mace ce, 'yar mace ce. To a ɓangaren su babu wanda ya san abin da muka ƙulla. Haka ɓangare na ma babu wanda ya san menene tsakanin da Zakiya in ba kai ba. Kai kaɗai ne ka san abin da muka ƙulla. Yauwa.
Da Allah, waccan maganar ta farko ta 'yar mace ce ka janye ta. Yara nawa ne iyaye mata suke rena su zama mutanen arziki? Kawai kai dai ka je ka yi abubuwar gurbin ka kawai. Kuma na mai tabbatar maka da cewa a yi dai mu gani.
Wai ni Tramol na rasa lokacin da ka dawo haka wallahi. Kai ta nasiha, kai ta nasiha haba.
Auren angon wucin gadi. Allah ya tsare da mugun ji da mugun gani.
Amin inda gaske yake.
Har ya tafi?
Ya tafi.
Gaskiya Bello, amma wannan abokin naka ko ba ƙaramin tsohon ɗan duniya ba ne.
To ai Zakiya duk duniyancinsa ai bai kai mu ni da ke ba.
Kamar yaya?
Ki duba ba ki gani fa. Aure muka yi ni da ke domin mu hana auren wasu. Iya wannan ai ba ƙaramin duniyanci ba ne ba ko?
Kai dai daɗina da kai. Ana gaba kana dawo da abu baya. Bello, auren nan fa da yardarka aka yi shi, ba tilasta ka na yi ba.
Haka ne. To ya kamata mu fara gudanar da abin da ya haɗa mu. Menene plan ɗinmu na farko?
Na san dai yanzu babu abin da kake tsananin so a ranka illa ka san waye zai aure Siyama ko?
Haka ne.
To na gano yanzu. Kuma zan faɗa maka, amma dole sai ka min wani aiki guda ɗaya. Ka san fa an ce ba a aikin banza a Kano.
Kar ki damu. Kawai ke dai ki sanar da ni wane ne. Ni kuma na yi miki alƙawarin cewa zan miki duk abin da kike so. Muddin za ki gaya min wanda zai auri matata Siyama.
Malam, point of correction. Tsohuwar matarka dai.
Ok, to na ji. Tsohuwar matata Siyama.
Ina so ka shige mun gaba wajen ƙwato gidana da Mahmud yake ciki yanzu.
Gida kuma?
Gidan da Mahmud yake yanzu a matsayin gidana yake. Na yi duk abin da zan yi domin na ƙwaci gidan nan, amma abin ya faskara. Shi yasa yanzu nake so ka shige min gaba a matsayinka na mijina domin mu ƙwato gidan nan.
To ai, Zakiya, in dai har don wannan ne, ba sai ke roƙe ni ba. Zan aiwatar miki da shi. Domin dama ni ba ni da wani burin da ya wuce na ga na tozarta wannan Mahmud ɗin. Na wulaƙanta shi a idon duniya. An yi wa kai ne, Zakiya, an yi wa kai ne.
Da kyau Bello.
To yanzu yaushe kike ganin za mu je mu tada zaune tsaye?
Ko yaushe ma za mu iya zuwa.
Allah. Ko yanzu ma?
Ko yanzu ne.
Allahu Akbar. To shi kenan. Amma fa Zakiya, da ba dan ba dan ba.
Kai Bello, dakata ka ji in faɗa maka, ka mai da hankalinka akan abin da ya haɗa mu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ya? Me haka?
Kai ma ka san lafiya ba za ta kawo mu gidanka ba. Ko kuma in ce gidan matata. Domin nan ba gidanka ba ne.
Na fahimta. Kun zo ne ku sanar mun kun yi aure. It's all over social media already, na sani.
Ba nan ne kama ba. Mun zo ne mu sanar da kai cewa mun zo mu karɓi haƙƙin matata.
Yes baby. Ka san yanzu fa Bello yana da haƙƙi a kaina kuma yana da gadona. So shi sa na ɗauko shi muka zo mu biyu domin ya taya ni fighting.
Faɗa masa dai.
Zakiya.
Faɗi matsalar ka.
Nawa ne kuɗin filin ki in biya ki?
Kuɗin fili kuma? Ce maka aka yi kuɗin fili na so karɓa?
Baby, kar na sake ji kin yi magana da wannan mutumin. Domin ke yanzu mata aure ce, matata. Hmm?
Yes sir.
Kuma kin ga shi ba muharramin ki ba ne. So kar ki ƙara yi masa magana. Kai ma kuma malam, kar na ƙara ji ka yi magana da matata. Idan na ƙara ji, to wallahi zan yi maka jini da majina.
Kai da kake muharraminta, ka gaya min nawa ne kuɗin filin ku, yanzun nan zan muku transfer.
Ba kuɗi muke so ba. Mun zo ne domin mu baka notice. Da ka fita ka bar mana wannan gida. Gidanmu kenan, gidan matata. Domin ina tunanin ma nan za mu dawo mu cigaba da zama ko baby?
Of course, baby.
Kai ka isa ina magana ka juya min baya? So let me tell you, sati ɗaya na baka, ka tattara komatsanka, ka tattara inaka inaka, ka kwashe daga cikin wannan gida. Ka gane ko? Idan kuma ba haka ba, wallahi, wallahi sai na zo na watsa ma kayanka waje. Da yara zan zo a kwashe duk wani abu da ya danganci naka a cikin gidan nan a watsar da shi. Ina fatan ka gane. Ah, my darling.
Babe.
Mu je ko? Abu ne simple da ya kamata a ce ka fahimta. Ka yi tunani.
Me yasa tuntuni baka faɗa min abin da yake faruwa ba? Baka sanar da ni cewan akwai kyautan fili tsakaninka da Zakiya ba?
Ki haƙuri, anti. Wato, ni kaina abin ne sai addu'a kawai. Amma ki haƙuri.
To yanzu ya kake so a yi?
Anti, ina ganin abin da ya kamata mu yi shine mu je mu samu mahaifiyarta a sanar da ita. In ya so, in abin ya gagara, wataƙila sai a san kuma wane mataki za a yi na gaba.
To shi kenan, yadda ka ce haka za a yi. Amma fa ka sani, za mu yi ƙoƙarin sanar da mahaifiyarta abin da yake faruwa, har idan ba su ɗauki mataki ba, wallahi za mu sako hukuma akan al'amarin. Kai ma ai da laifinka. Inda na san da kyautar fili tsakaninka da Zakiya, wallahi da ban bari an yi haka ba. Wa ya gaya maka ana wa mace haka? Eh?
Ki haƙuri, anti. Wallahi ni da kaina na yi nadaman yin haka.
To yanzu kamar yadda ka buƙata haka za a yi. Sai mu kira mahaifiyarta mu sanar da ita domin su wa tufkar hanci. Idan kwa sun ƙi, wallahi kuma za mu sa a al'amarin.
Anti, maganar fili fa gaskiya Zakiya ta mallaki fili.
To an ƙwace filin. An ƙwace na ce, dama kyauta ka bata, to an fasa. Sai me? Na fa ga kamar tsoron Zakiyan nan kake ji ko?
Wa ya gaya maka ana wa mace haka? Eh?
To, ni dai ina ganin anti mu bi abin nan a hankali. Wato, shi Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri. Kuma in muka bi abin a hankali muka yi haƙuri, za a iya yin nasara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina wuni?
Lafiya lau Gimbiya.
Sannu da zuwa.
Sannu sarauniyar ƙoƙari da ɗawainiya.
Bismillah.
To, masha Allah. Thank you very much. Bismillah. Da alama dai wannan ɗin na musamman ne. A'a. Wai kunya ta ake ji ne? To dai daga dukkan alamu akwai babban yaƙi a gabana.
Na me?
Na cire miki wannan kunya ta mana. Well, alhamdulillah. Na tabbata dai dukkanin wasu bayanai dangane da abin da ya shafe ni sun riga sun zo gare ki, so bana buƙatar in sake yin wani tambihi. Kuma Hausawa suna cewa wai labarin zuciya tambayi fuska. Daga dukkan alamu, na ƙaddara wa raina cewa na samu karɓuwa a cikin zuciyarki. Fatan mu dai Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin, amin.
A shirye nake a yi aurenmu da ni da ke ba tare da jimawa ba. Don haka ni bana buƙatar dukkanin wani abu na ɗawainiya waɗanda yake ba addini ne ya zo da su ba. Fata na dai kawai Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin, amin.
So ina ganin ba damuwa, yanzu kina da dama da za ki min dukkanin irin tambayoyin da kike so ki min. Ni kuma na shirya baki amsoshinsu yanzu insha Allah.
Dan Allah, dan Annabi, Hajiya Hauwa, ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ɗa ne ɗan zamani, ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Zakiya ba ta jin magana, da tana jin magana, yanda na ce a bar maganan nan, ta riga ta kau. Wallahi da ba za ta sake ɗaga zancen ba. Amma insha Allahu na miki alƙawari ba za a sake ɗaga zancen nan ba.
To gaskiya dai ya kamata a ja mata kunne. Saboda na so in ɗauki maganan nan in kai shi gurin hukuma.
Mahmud shi ya same ni ya ce mu in bari a zo a same ki a yi sulhu. Amma yanzu ma bai ɓaci ba. Wallahi idan bata ji ba zan kai maganan nan gun hukuma kawai a shiga tsakaninsu.
Ki haƙuri. Insha Allahu ba za ta sake ba. Kuma wannan maganar daga yau ta mutu. In Allah da ba za a sake nanata ta ba.
Da dai ya fi.
Kai kuma Bello, ya za a yi kai haka? Mm? Idan har Zakiya ita mace ce, bata san ciwon kanta ba, bata da hankali, kai fa namiji ne. Ya za a yi ka dakata ita ku je ku aikata wannan aika-aikan?
A yi haƙuri, Hajiya.
Don Allah abin da nake so da kai Bello, daga yau ka zama namiji. Ka daina ɗaukan maganar Zakiya. Duk abin da ta zo maka da shi bai kamata ka goyi bayanta ba. Ya kamata a ce duk abin da za ta yi ka kwaɓe ta. Ke kuma na dagare ki. Idan har kina jin magana ta kuma na isa da ke. Zakiya, daga yau kar ki sake ɗaga maganar fili ko gida. Na kashe wannan magana, ba na son ƙara jinta. Idan kuma kika ƙi yadda da abin da na faɗa miki, to za mu raba hanya ni da ke. Na gaya miki.
Umma, ina da magana.
To, Mahmud.
To, me zai hana tunda dai abin ya zo da haka, ita Zakiya ta faɗi nawa ne kuɗin filinta na biya ta saboda kawai a kawo ƙarshen wannan abin.
Haba Mahmud. Don kun rabu da Zakiya, rabuwar rashin mutunci kuka yi? Har yanzu Allah ya riga ya haɗa mu da ku, mun zama ɗaya. Mm? Filin nan dai da ake ta magana a kansa, kai ka siya a matsayin ka ce ka siya wa Zakiya. Kuma ka zo ka gina gidanka a kan filin. Har yanzu fili da gida naka ne. Abin da nake so daga yau, maganan nan yanda na ce na kashe ta a nan, na kashe ta, bana son ƙara jinta. Ko magana fili ko magana gida, in Allah ya da Mahmud, Zakiya ba za ta sake maganan nan ba. Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ki Zakiya, wannan wani irin ɗabi'u ne kike da su? Ko kuma so kike sai kin ga bayana zaki huta Zakiya? Dan Allah ki duba yaron nan ki gani Bello, ba yanda ban yi da ke kada ki aure shi ba. Kika ƙi yadda, kika yi jagora kika tafi dangin mahaifinki. Kika je kiki suka aura miki shi. Kuka da kuka ringa aikata aika-aika. Ashe shi ba jagora ba ne a wajenki da har in zaki aikata barna ya miki faɗa ya hana ki, sai dai ku haɗu tare ku je ku aikata. Kai.
Hajiya.
Na'am Ummi.
A gaskiya abin da Anti Zakiya take yi ba ta kyautawa. Ke kuma duk irin alherin da Yaya Mahmud ya miki da wannan sharrin zaki saka masa.
Ke Ummi, ni kike neman zagi saboda wani bare? Me kike nufi? Ni kike goyon baya ko Mahmud kike goyawa baya?
A'a, ga gaskiya ta yaya zan bi bayan ƙarya?
Ni ce maƙaryaciyar?
Ni ban ce miki maƙaryaciya ba, amma ba yadda za a yi na goyi bayan ki alhalin akan ɓata kike.
Ke, ba ki da mutunci ko? Idan kika kuskura kika sa hannu kika mare ta, ƙarya ta yi? Da za ki mare ta ba akan ɓatan kike ba? Ko saboda kin ga Zakiya ina miki shiru-shiru ne? Eh? Shi yasa kike abin da kika ga dama. Duk abin da ta faɗa miki gaskiya ne. Idan kika ɗaga hannu kika mare ta, ni ma sai na rama mata. Ni da kaina sai na rama mata.
Gaskiya ni Hajiya, abin da ake min a gidan nan wallahi ba a min adalci. Ta ya za a yi ta zo kina min faɗa ita ma tana min faɗa, ni sa'ar ta ce?
An miki faɗa. Ƙarya ta yi miki? Ai gaskiya ta faɗa. Shi ne babban hukuncin da idan har babba ya da girmansa ya ɓata akan gaskiya, yaro ƙarami ya ɗauko ya sa shi akan hanya kuma ya masa faɗa.
To shikenan Hajiya, tunda dai kun ce bani da gaskiya, ni bani da gaskiya, na ji na yadda bani da gaskiya, Ummi ce mai gaskiya, sai ta je ga Mahmud can ta aure shi, ta je ta bashi kulawar da ni bana bashi. Rena hankali ladiran da kika shiga hannu na raba ki.
Ki raba ta ɗin mara kunya, fitsararriya.
Bismillah.
Ba za ta auri Mahmud ba, amma gaskiya zama dole a cikin gidan nan sai an gaya miki. Ko duka mu zaki sai mun gaya miki gaskiya.
Hajiya, ki haƙuri ki ƙyale ta. Ai ga ta nan ga Bello, in dai Bello ne.
Wai Zakiya, dan Allah da Annabi, kaman ba tarbiyya aka yi mata ba a gidan nan? Wace irin rayuwa ce irin wannan? Hmm? Ni ban taɓa ganin halin yarinya irin wannan ba. Kullum akan hanya ake ɗora ta amma kullum bauɗewa take yi.
Ki haƙuri Hajiya.
Allah ya shirye ta.
Sha'aninku.
Zakiya, wai tun da muka dawo ni na ga kin warware kamar babu wani abu da ya faru. Sai harkokin ki kike yi.
To akan me zan damu? Bayan na san zaka sake ni na koma gidansa da zama. Ni fa duk abin nan da ka ga na yi, ban yi shi don komai ba sai don na ɓata wa Mahmud rai. Kuma alhamdulillahi na ci galaba akan hakan domin na ga kishi a tattare da Mahmud ƙarara. Tun da nake da Mahmud ban taɓa ganin kishinsa a kaina ba sai yau.
To na ji. Yanzu kuma sai ki cika min alƙawarin da kika ɗauka za ki min.
Alƙawari? Wane kenan?
A'a. Na cewa za ki faɗa min wanda zai auri Siyama.
Wani tsohon mijin ƙawata ne. Sunan shi Dr. Sadiq. Ainihin ɗan Kanon nan ne. Amma yanzu ya koma Kaduna da zama bayan rasuwan ƙawatawa. Wannan shi ne kawai abin da na sani tattare da shi.
Zakiya, bayan wannan babu wani abu da kika sani da shi? Ya kamata ma a ce kina da lambar shi tunda tsohon mijin marigayiyar ƙawarki ne.
To ni me haɗina da lambarsa? Ni wallahi bani da lambarsa. Sai dai kawai ina da hotonsa idan kana son gani.
Nuna min hoton munafikin na gani. Algungumi. Miƙo min. Ba zan taɓa bari ya auri Siyama ba. Sannan kuma ba ma shi ba, babu wani namiji da zan bari ya auri Siyama muddin ina raye.
To fa, kenan dai Bello baka son Siyama ta dawo gidanka da zama.
Kamar yaya?
Kar ka manta fa, saki uku kai wa Siyama. Ta ya za a yi ta dawo gidanka ba tare da ta auri wani ba, Bello? Ko dai ba a je makaranta ba ne?
Amma Zakiya, waye ya gaya miki cewa saki uku ne mata?
Cap ɗijan. Lallai da alama Bello baka san Zakiya ba. Ba ma wannan ba. Kana so na baka shawara a kyauta?
Ina jin ki.
Ka bar Dr. Sadiq ya auri Siyama. Domin ina mai tabbatar maka cewa aurensu ba zai taɓa yin lasting ba, ni na san ko shi wane ne. Kuma na yi maka alƙawarin zan fito maka da ita. Bello, ka daina kokonto akan abin da na faɗa maka. Kar da fa ka manta wannan shine dalilin aurenmu. Na dawo maka da matarka ne kuma na koma gidan mijina.
Na fara kokwanto Zakiya. Shin ta ina ma aurena da ke zai taimaka min har in dawo da matata Siyama?
Kar ka damu, kai dai kawai ka zuba ido kai kallo.
Wato Alhaji, a gaskiyar lamari unguwan nan yanzu filaye suna daraja sosai duba da yanayin da ƙasa take ciki a halin yanzu. Don aƙalla filaye yanzu a unguwan nan suna kama daga miliyan 5, miliyan 6.
Alhaji, ai har miliyan 10 ma idan har fili ya yi kyan gaske ana iya saidawa.
Turƙa shi. Ka san lokacin da na sayi filin nan ₦800,000 ne, ₦800,000 kacal na sayi filin nan.
To ai Alhaji, in banda abinka, ai lokacin da ka sayi filin gidan nan ai duniya tana kwance. Sa'annan kuma yanzu kaga ƙasa ta riga ta yi daraja, musamman ma yanda unguwar nan ta sha manya-manyan gine-gine.
To, Malam Abdullahi, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.
To ba komai Alhaji, amin ya Allah, amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma Alhaji, idan kana so ka siyi wani filin ne, ai muna da filaye da yawa a kewayen unguwar nan na siyarwa. Kawai dai dan dai matsalan ma yanzu kuɗaɗe sun yi ƙaranci a hannun mutane ne. Amma na tabbata yanzu idan kana so za mu je a nunnuna maka waɗanda muke da su a ƙasa, za ka samu sauƙi insha Allahu.
Ai Malam Abdullahi, ba wai sayan fili zan yi ba. Wato abin da ya faru, na taɓa mallaka wa matata filin gidan nan. Shine yanzu nake so na mayar mata da kuɗin shi sa na tuntuɓi ka tun da kai ƙwararre ne, a masani ne a harkar.
To ai tunda haka ne Alhaji, sai a duba nawa kuɗin filin yake a yanzu, sai a yi masa farashi daidai da yadda ka siya.
To, amma aƙalla nawa kuɗin filin yake a yanzu?
Ina ganin wannan filin a yanzu dai a gaskiya Alhaji, inda za ka yarda kuma ka amince, sai in gayyato dillalai, sai mu zo sai a yi masa farashi ko da hawa uku ne, sai a zaɓi guda ɗaya daga ciki.
Ah, okay. Babu damuwa, ka zo da dillalan. Yayi ai.
To ba damuwa Alhaji, ba komai.
Eh, hakan ma yayi. To ga wannan ka ɗan a haba ba damuwa.
A to kuma Alhaji har da wahala. A ya haka?
A ba matsala. A haba ai ba a haba ba damuwa.
Ai da ka bar shi Alhaji. A ya haka?
A'a ba damuwa ai ba matsala.
To Allah ya amfana Alhaji. Na gode sosai.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin amin. Ni ne da godiya wallahi, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, Allah ya ƙara sutura. Duk wani abu da ya taso Alhaji akan gida ko fili a unguwar nan, ka yi magana insha Allah.
Na'am. Na'am. A to, babu damuwa, na gode.
Insha Allahu Rabbi. Na gode fa Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara girma.
Amin amin. Amin amin.
A'a.
Hello. Salamu alaikum Mahmud.
Anti na wuni?
Ina wuni, ina gajiya, lafiya ƙalau.
Wallahi alhamdulillah, lafiya ƙalau. Na'am. Dama anti na wa Zakiya transfer kuɗin filinta ₦3.5 miliyan. Kuma na tura miki receipt ɗin ta WhatsApp saboda ya zama record a wajenki, ki ma kuma ki sani. Ita ma kuma na tura mata.
To shikenan Mahmud, Allah Ubangiji ya mayar maka da alkhairi. Kaga ka kulle bakin Zakiyya kenan. Dan Allah Mahmud, ko da zuwa nan gaba.
Amin insha Allah ba za a sake ba.
Kar ka ƙara tafka kuskure irin wannan.
Na gode.
Ka ji ko?
A gaishe da mamana. Ya aka yi?
Lafiya ƙalau. Na ga saƙo ya shigo wayata shekaran jiya. Na menene?
Kuɗin filinki ne. Kuma na tura Anty Hauwa da mahaifiyarki receipt saboda su zama shaida saboda rayuwa. Ba na son ki sake zuwa gidana.
Oho dai, ko banza dai na cika burina domin ba za ka taɓa auren Siyama ba. Saboda Siyama nan da jibi za ta angwance da mijinta.
Zakiya, in Siyama za ta yi aure 1000, wallahi zan iya aurenta.
Wannan ba matsala ba ne.
Ko da Dr. Sadiq za ta aura?
Waye kuma Dr. Sadiq?
Dr. Sadiq dai, mijin su marigayiya Maryam.
Me kike ƙoƙarin ki gaya min?
Ina nufin Dr. Sadiq za ta aura, kuma jibi-jibin nan za su angwanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello?
Assalamu alaikum, Siyama. Dan Allah, da gaske Dr. Sadiq ɗin nan zaki aura?
Da gaske ne, shi zan aura.
Look, Siyama, ban san yadda za ki ji maganan nan ba, amma dala ki fasa auren shi. Akwai matsala gagaruma.
Matsala kuma? Wata irin matsala?
Ni dai shawarar da zan baka, dakta, ka yi iya bakin ƙoƙarinka. Ka ga dai tunda ka samu yarinyar nan ta amince da kai kuma ta fara son ka, to ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka samu a yi abin nan. Sannan duk abin da zaka ji ya ɓullo akan Siyama, kada ka sake ka yarda, dakta, domin Bello ya ɗaura ɗamarar lalata wannan auren. Ina mai gargaɗinka, dakta, kada ka bari Bello ya samu galaba a kanka. Ai na san ka ba sauƙi. Kawai dai ina tunasar da kai ne don ka san halin da kake ciki.